Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Ina ‘yan uwa waɗanda suke fama da cuta, larura, rashin lafiya, an kasa gane menene musabbabin matsalar, ko an yi ta magani, an yi ta magani, amma Allah bai kawo yayewar wannan damuwa ba. To insha Allah wannan haɗin ana amfani da shi akan kowace iriyar cuta, cuta kowace iri ce, in Allah ya yarda ana dacewa a samu waraka. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo garin habbatus sauda. Abu na biyu shine za a samo garin jan algarib, habbur rashad. Sannan abu na uku za a samu zuma. Yanda ake haɗawa, za a samo habbatus sauda babban cokali guda biyu, jan algarib za a samo babban cokali guda ɗaya, sannan za a samu zuma kwatankwacin rabin lita. Sai a zuba su a ciki a gauraya su sosai. Yanda ake amfani da shi, ana cika babban cokali guda ɗaya a sha da safe kafin a ci komai, babban cokali da daddare bayan an ci abinci. Za a yi wannan haɗin har ya ƙare. In Allah yadda muna amfani da wannan kowace iriyar larura ce, ko da ta shafi jinnu ko sihiri ko kambun baka ko larura ta jiki ta rashin lafiya ake ta jinya, Allah bai kawo waraka ba, insha Allahu a yi wannan za a dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abin sadaka, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura sauran group na yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa aladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.